Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Ƙasa.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar mu na Demokradiyya TV. Inda a yau shirin zamantakewa zai yi duba ne akan menene dalilin da yasa maza ba sa son auren macen da ta yi jami'a, inda za mu tattauna tare da abokanan aiki na a cikin wannan shirin kan wannan batu. Sai kasance da mu a cikin shirin wanda ni Fatima Shehu Kacan zan gabatar muku da shi. Kada dai ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Demokradiyya TV ko kuma Facebook ɗinmu Demokradiyya ko adireshinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyya.com.ng domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa da muke ɗaurawa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Ƙasa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar dai da kuka ji a farkon shirin, yau zamantakewa zai tattauna ne akan menene dalilin da yasa maza ba sa son auren mace 'yar jami'a, inda muke tare da
Sha'ibu Abdullahi.
Da kuma
Zainab Idris.
To za dai ku ji daga bakin su inda za mu tattauna tare da su a cikin wannan shirin. Bari mu fara da Malam Sha'ibu. To shin Sha'ibu, menene dalilin da ya sa maza yanzu ba sa son auren mace da ta yi jami'a?
To alhamdulillah, idan aka duba wannan batu akwai factors da wasu daga cikin maza suke kallo wanda suke wato distancing kansu da auren matan jami'a. Amma kafin dubo da wannan tukunna, su matan farko su ne suka rabu kashi-kashi. Farko wani yana duba yawan shekaru, matakin farko. Wani yana duba irin jami'ar da mace ta shiga da kuma ɗabi'a ko kuma mu'amala ko kuma yanayin yadda ta tafiyar da rayuwarta a wannan jami'a. Misali, yawwa Take rayuwa a jami'a.
Yanayin da take rayuwanta kenan.
Misali, na ga jami'a ina so zan aura. Da na ganta sai nake nuna ma abokaina hotonta ko kuma nake tattaunawa da su, ko kuma in ɗauko wani ya mun rakiya zuwa jami'ar ko kuma wani ya mun rakiya wajen ta zance. To ta yiwu wannan shi ya yi jami'ar ko yana da wani aboki wanda yake zuwa wajen shi a jami'ar ya santa. To wasu daga cikin mu'amala ɗinta da halayyanta da yadda ta tafiyar da yanayin karatunta da ɗabi'unta a wannan makaranta, idan masoyina ne wani lokacin zai bani shawara cewar wane, eh, wannan ba ta daidai da kai ba. Haka ne? To kai kuma a matsayinka na wanda zaka auri mace, abin da zai fara zuwa kanka, ko da wannan ƙarya yake, misali kai kana so ka auri ta ƙwarai misali, to wannan abun zai zame maka question mark a cikin ranka: wannan me yake nufi? Shin wace irin ɗabi'a wannan take? To dole kai kuma daga nan kokwanto zai ɗarsa a cikin ranka, kin gane?
Na'am.
To yanzu a nan ni ne ban son aure 'yar jami'a ko ita ce ba ta son aure ta a matsayin 'yar jami'a?
Amma Malam Sha'ibu, ba ka ganin cewa wasu kawai dan dai idan mutum ya yi jami'a suna ɗaukan kamar matan jami'a irin idonsu ya riga ya buɗe, ba zai ce mata ta yi wannan ba ta yi, ko kuma ya hana ta abu, ko kuma zai ga kamar yanayin buɗe idonta ba kalan nashi ba ne?
Ai factors in classes ne. Ai na fara baki wannan class ɗin a stage 1. Na biyu kuma ɗabi'a ce ta mutum yake ganin kai duk wacce ta je jami'a ta zama 'yar duniya. Cuɗanya da maza da sauransu. Kuma babban abin da zai baki mamaki, waɗanda suke ɗaukan waɗannan ra'ayin mafi yawancinsu ma jami'a suka halarta.
Eh, abin da ya sa wasu zaka ga su saboda sun yi jami'a sun ga rayuwar da jami'a yake ciki, shi yasa suke ɗaukan abun kamar duk ɗaya ne.
To yanzu misali in haka ne, laifin waye? Matan jami'a ne ko kai da kai decision ko kai da kai deciding ka ce ba ka so?
Su ma mazan fa suna da nasu laifin. To bari dai mu koma zuwa Zi. To Zi, dai kin ji abin da Sha'ibu ya faɗa dangane da wannan lamari na auren mace 'yar jami'a. Shin ke ma me zaki iya cewa?
To alhamdulillah. Ni dai abin da nake dubawa a nan shi ne, kamar yadda ya ce duka abin factors ne. Sometimes ma za ka ga wacce ta yi jami'ar ma ba ta yi wayewan wacce ba ta yi jami'ar ba. Wasu sukan fassara mutum ne kawai ta siga. Na farko dai ba su yi zaman mu'amalat da ita ba. Na biyu kuma Ta yiwu a jami'ar iyakan kawai shi dai kawai yadda ya fahimce ta ne kawai haka ya fassara ta. To kaga idan har kai ma mutum hukunci da wannan, ba kai mishi adalci ba. Ko da kaddara abokinka akwai wanda zai ga kila ba shi ne yake so ba, ko wani ɗan uwan shi ne, ko kuma ai da kila wani abu ya taɓa haɗa su. To ka gani dole zai iya ce maka wannan bata dace da kai ba. Akwai kuma wanda zai fito shi zahiri ya gaya maka gaskiya, eh, ta dace da kai. Kaga masoyin gaskiya kenan. Wani kuma ta dace da kai ɗin, shi a tunanin shi cewa kai baka dace da ita ba, ba irin ka ya dace ka aure ta ba. Yanzu sai ya kawo maka matsaloli da dama wanda zai yi confusing ɗinka gabaki ɗaya, ka ji gaba ɗaya ma dama wani ma ka ji kamar dama ban san ta ba.
Eh, amma ba kya ganin cewa wasu mazan ba wai dan suna ganin cewa sun san ta ba ne a makaranta ko wannan, wani kawai dan ya zo ya ɓata ta zai iya cewa haka, saboda ya san eh shi saurayin nata da zai aure ta ya san yadda rayuwar jami'a take, kuma sannan ya san yadda mata suke mu'amalar su a jami'a, wanda abun wasu ne suke irin wannan halayyan, wasu ba ɗaya ba ne, tunda dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Ai shine kamar yadda na ce miki, akwai rayuwan da ƙila shi ya yi wani mu'amala da ita na daban ne. To kaga kin ga akwai situation ɗin da zai zo, wannan in zaki duba zaman aure ne, wannan ko mu'amala ne na yau da gobe. Ta iya yiwuwa ya mata abin da ita take ganin cewa bai dace ba, shi kuma yana ganin daidai ne. To kin ga wannan zai iya gani. Wani kuma a'a, ƙila shi yana da ra'ayinta ne. To kuma dan me zai sa ya bar wannan abokin?
Sai ya zo ya yi mata suka.
Yawwa. Wani kuma shi yana ganin cewa kaman ka ai baka dace da wance ba, wance ta dace da kai. Kin gane? To duka waɗannan abubuwan yana iya faruwa. Wani kuma kawai daman eh haka ɗin take. Haka take.
To bari mu zo koma zuwa Sha'ibu. To Sha'ibu, ba ka ganin cewa yanzu yanda zamani ya kawo mu, irin zamanin nan da muke ciki, matan ma da basu yi jami'a ba idon su ya fi buɗuwa akan waɗanda ma suka yi jami'a? Za ka ga macen da bata yi jami'a ba ta fi wacce ta yi jami'a sanin abubuwa irin akan wayewar ido da buɗewar ido.
Eh to ai a irin wannan ya abin nan situation ne. Idan ana maganan aure, haka ne?
Na'am.
To dama ai wacce ta je makaranta ana mata tunanin ilimi. Haka ne? Otherwise fa, wadda bata je makaranta ba, kin ga a tunaninki ba yadda za a ki haɗa ta da wanda take zuwa makaranta.
Haka ne.
To a ina ake tunanin hankali da tunani da sanin ya kamata? Wajen wata ce makaranta.
Na'am.
Haka ne?
Amma ai su mazan ba sa ganin haka.
A'a, suna gani. Ai farko
Wasu wani zai ce maka ko da kuɗi aka haɗa shi da mace 'yar jami'a ba zai iya auren ta.
A'a, ai yanayin kala-kala ne. Su ma 'yan matan jami'a suna decision ai. Yanzu in mace 'yar jami'a a 1000, mata 1000 wanda suka je jami'a, ba za ki samu guda 200 wanda ta auri wanda bai je jami'a ba. Sai dai yanayi.
Za su ce su ba za su iya auren wanda bai karatu ba.
Yawwa, ko ka je jami'ar kana da digirin ka a hannu, ko kana da HND, which is equal. Sai su riƙa tunanin a'a, yaushe ka samu aikin gwamnati ma har bare ka ɗauki nauyin su. Kina ji? To idan aka Yawwa, to mu koma maganar ki na farko, wanda yake zuwa macen da take zuwa a'a, to mace bata je ta je makaranta ma aka kare.
Suna ganin kamar ba za ka iya riƙe su ba kenan.
Misali, sorry to say, ba ina suka ba ne. To kin ga aka zo ba za ki fara lissafin ma wacce bata je makaranta ba ko ta zama kaza, a'a, aje ta a gefe. Ana magana ne wacce ta je makaranta ta samu abin nan ilimi na mu'amala, na zamantakewa, na komi ma a ɓangare. To wannan ita zaki fara sa in focus. Kina ji ko? To ita da ta je makaranta, me ya kamace ta? Duk yadda kake ga kai ga hasada ko da shedan kake yawa Kina gani?
Ta yi amfani da abin da ya kamata.
Yau to akwai macen da kin dole dama mazan kala kala ne. Ni yanzu kin ga my decision a ra'ayina, ba ruwana da komai mace take, in na tashi in dai ina son ta kawai ɗaukar kaya ta.
Wato ko 'yar jami'a ce ko ba 'yar jami'a ba, za ka iya auren.
Wace magana muke magana kowace ce ita ni in dai ta kwanta mu a rai tun da ni ne nake son aure ta ko, to zan ɗauke ta kawai.
tana da natsuwa.
Amma kai ma yana da kyau a ce ka kamar yadda addini ya baka dama ka sawar ma 'ya'yanka 'ya'ya ta gari.
To Malam Sha'ibu, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, wala Allah idan mun dawo mu ɗaura da ka inda muka tsaya.
Wannan shi
Kada dai ku manta masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewa ne wanda ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. Ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV ko kuma Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya ko adireshinmu na yanar gizo mai suna www.dimokuraɗiyya.com.ng Domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa a shafukanmu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Ƙasa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci tare da baƙin namu, inda muka je suka ɗan jiƙa maƙoshinsu. To yanzu mun tsaya a gurin Malam Shu'aibu, inda yake bayyana mana cewa shi mace kowace iri ce zai iya aurenta, ba sai lallai mace 'yar jami'a ba. To Malam Shu'aibu, wani irin ƙarin bayani kake da shi dangane da wannan lamari?
Abu ne haka, kamar yanzu misali, kamar maganar auren 'yar jami'a ya zame musu izina. Yau idan kika ɗauki ƙafarki kika sa a dukkan wata makaranta da take a gaba da sakandare, jami'a, kwalejin kimiyya da fasaha, kwalejin koyar da aikin asibiti ko unguwar zoma da sauransu. To daga nan sai ki zama jakada ta kanki, ambassador ta kanki.
Ki zama mai kama kanki kenan.
Ko a kowane mataki.
Wani abu da ba zai taɓa mutuncin
Yawwa, ba zai taɓa mutuncin ki ba, saboda gobe me zai iya faruwa. Sorry, bari in ɗan baki wani labari. Mun taɓa zuwa da wani aboki na. Mun zo, ni na daga nan mun je, yana Abuja, na je na same shi. To irin abubuwan nan da ake, ita innocently ne ta same shi a hotel su kulla business. Sai ce ga wani abokin shi ɗan jarida ne.
Kuma 'yar jami'a ce.
'Yar jami'a ce, ya zo daga Kaduna. To kawai na zo zan ƙwanƙwasa ƙofa, sai ya ce na zo ina reception, sai ya ɗaga, "Ya wane, kana ina ne?" Sai ta ce, "Wai wane wane wane?" To dan Allah ka rufa mu asiri.
Ba ta ganta kenan.
Ni ya san ni da ɗabi'a kaza. Dan adam ne, na san shi da fahimta, amma bai zama lalle fahimci ni ba, ya ji ni a hotel. Dan Allah dan Annabi, ka ko dai ya koma ko kuma ɗan ban room na damar da zan adana kaina kafin ya zo. An gane? To shi ya riga ya sani, bayan an gama komai yake gaya mun, kaji kaji. To in je wani guri in faɗi mana. To amma ita me ya kawo ta hotel? Wani irin kasuwanci ne ko mu'amala da dole ke a matsayin ki na 'yar jami'a sai kin zo?
Malam Shu'aibu, ban katse maka numfashi ba, ba ka ganin su ma iyaye da tasu gudunmawar?
Iyaye ba su da Ba sakacin iyaye.
Da sakacin iyaye a ciki. Suna ganin idan 'ya'yansu sun tafi jami'a, a matsayinka na uwa ko kuma uba, ya kamata ka sa ido akan 'ya'yanka.
To abin da nake so
Ko da 'yarka tana jami'a, ka san duk wani ma'amala da take yi. Kuma sannan ka dinga zuwa kana irin yawan, ko da abu a gare take ba, kana yawan zuwa kana dudduba ta.
Ban gane ba. Ba shi bane.
Ko kana tambaya. Su ma iyaye da in 'ya'yan sun san ana bibiyar su.
Ba shi bane. Ba shi bane, ba shi bane. Lokaci zamani zaki canza.
Malam Shu'aibu. Dole za su yi wannan.
Abin da nake so da ke. Yanzu ke ba kina office ɗinki bane, kina aiki?
Na'am.
Kina da yarinya, za ta ɗauke ki tafi da ke a jihu ne?
A'a.
Abu ɗaya ne kawai a matsayin Akwai fact, akwai terms and condition da iyaye kamata su ɗauka.
Amma dai dole akwai kulawa da zaka nuna
Ɗaya ne zuwa biyu kawai. Foundation za su yi laying na charity akan 'ya'yansu. One. Number two, ke da kike kanki, iyayenki sun riga sun gama ai. Sun haife ki, sun yi tunanin su saki a makaranta. To ke ce ya kamata ki laying concrete foundation akan charity ki. Kawai ke ce ya kamata ki zama ambassador taki ta kanki, ki kula da kanki, ki ƙoƙari. Iyaye ba abin da za su iya, lokaci ne ya zo.
Amma
A wayarki za ki iya sai da ɗabi'a.
Ba ka ganin karin maganar da Hausawa kan yi cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba?
Za ki To abin da ya kamata idan sun hango, to kar ki je jami'a. Da kin zo shekara 15, lala a samu wani bawan Allah haɗa ki da shi a wuce gurin. Amma in dai aka maganan a riƙa baki, ai bari ki ji, ai addini ya riga ya wannan shimfiɗar tun farko. To da an sauka an samu matsala, kuma zamani ya zo wanda ya kamata an sauka daga gefe.
Bari dai mu tafi zuwa ga Malama Zainab, zan dawo kanka, ina da magana a wannan maganar da kai cewa a ɗan samu wani a aurar da ita.
Haka ya kamata.
To Malama Zainab, kin dai ji me Shu'aibu ya faɗa, me kike da shi, wani irin ƙarin bayani kike da shi dangane da wannan batu?
Eh to, maganar shi na gaskiya. Don maganar ki da kike cewa iyaye. Amma ni a tunanina, tun tasowarki a ce kin kai ma kimanin shekara 15. Ai kin shiga makarantar da ke gaba da firamare ko kin shiga sakandare.
Secondary.
To tun a wannan lokacin ya kamata ke kanki ki sanya wani tsari zaki yi ma rayuwanki, ko wani tsani zaki ɗaura ma kanki na rayuwanki gaba. Saboda fa in zaki lura a rayuwa, a da ne ake cewa ai maka faɗa. Yanzu kai da kankin kanka kake yi ma
Ya kamata ma ka kanka faɗa, tunda yanzu duniyar ma ta riga ta canza, zamani ya kawo mu.
Kuma sannan duba da yadda kike cewa iyaye, kar ki manta ko Allah ya rantsuwa da zamani.
Haka ne.
Iyaye suna iya bakin ƙoƙarinsu, don babu iyayen da za su ce yau su a duk duniya duk wasu iyaye za sun fi so a ce Ɗansu su ne ya fi na kowa zama nagari.
Su ga ɗansu ya lalace.
To amma mene, kin san yanayin rayuwa. Amma duk da haka ɗin, iyaye su riƙa sa ido akan mu'amalat na yaransu.
Dama ainihin maganar da nake yi, iyaye su zamana su ne masu sa ido duk wani motsi da ƴarki ko ɗanki zai a matsayinki na uwa ko kuma uba, musamman ma uwa da suke zama tare da 'ya'yansu, dole za ki san mu'amalar da ƴarki take ciki. Za ki ga wata uwar tana cikin gidan fa, 'yar za ta je ta fita ta gama harkokinta, uwar bata san inda ta tafi ba. Ta ce mata ta tafi jami'a, ta tafi jami'a. Idan lokacin, dole za ki san lokacin da ƴarki take tasowa makaranta, ki san lokacin tafiyarta a matsayin ki fa na uwa. Amma yanzu iyaye sakacin da suke yi kenan, ba ruwanki, duk sanda ƴarki kawai ta dawo, ita dai ta ce miki, "Mama, na riga na dawo makaranta," shikenan, "Mama, na tafi makaranta." Ba za ki kira ta ki ji, idan kin ji shiru, ki ji yaya kun taso daga makarantar ko me ya tsaida ki a makaranta. Abin da nake nufi a nan shine, idan ana ma 'ya'ya haka, su ma za su san cewa eh, abubuwan da ake a jami'a ba wai abin da ya kamata ba ne, ana ɗaura su ne akan tarbiyyar da ya kamata a gida.
Wannan maganar naki haka yake, amma ki sani cewa yanzu su kansu malaman jami'a, kin ga misali, akwai uwar da na sani cewa daga uwar har uban suna da timetable ɗin yarinyar na kowane rana. To amma yanda matsalar take shine, yarinyar ta bi su a haka. Akwai ran da lecturer zai ce musu ƙarfe 2 suke da lecture.
Sai ki gaya ma iyaye.
Sai ranar sai ya zo ba a samu ba. Kin san yanayin rayuwa.
Haka ne.
Duba da wasu abubuwa, al'amuran abubuwa. Wasu iyayen sai su ce ya nuna mata cewa bai yarda da haka ba. Abin kuma da ake so yarinyar ta kai sai bata samu ba. Saboda yanayin canjin abubuwa da yake zuwa. Kin san komai yana zuwa.
Na'am.
Amma kuma ni abin da nake so ki fahimta ki gane, idan har iyaye suka fara nuna ma cewa 'ya'yan suna bin diddigin su, ba su yarda da su ba, to in Allah ya yarda sai sun samu matsala.
Ai wannan ba wai rashin yarda ba ne. Nuna kulawa ne na iyaye da ya kamata su dinga sa wa 'ya'yansu ido, su ga me 'ya'yansu suke ciki.
To kin san me
Saboda zamani yanzu ya riga ya canza.
Haka ne. Kin san me ke haifar da duk waɗannan abubuwan? Akwai iyayen da da dama uwa ce wai ita tana ganin tarbiyya take yi tsakaninta da ɗanta, ko haƙoranta bai gani. Idan har ya ga dariyanta, to da wasu ne take dariya.
Na'am.
To kin koga wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Kuma idan har tun a farko, tun farkon tasowan yaro, ya riga suna da kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da iyayen shi, to wallahi tallahi in kika bincika, samun a samu matsala, ban ce ba a samu ba, amma Yana da wuya, saboda ka riga ka sakan ma 'ya'yanka sun zamo abokanka, su wani ma an ma cinikayya ne, kiga sun zamo abokan cinikinka, ba ka da aboki koko ba ki da ƙawa face waɗannan 'ya'yan naki.
Amma yana da wuya.
To amma idan har ya zama na cewa a'a, ai wai ni ina so in yi tarbiyyar su, ba zan yi wasa da yaro na ba, ko ba zan yi wasa da yarinya na ba, sai ta raina ni, ko kuma ke shi ke sa yaro rashin kunya, to wannan gaskiya mun yi mishi mummunan fahimta.
To bari mu koma zuwa Malam Shu'aibu. A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi musamman ma ga 'yan mata da suke zuwa jami'a?
To, daga ƙarshe abu ɗaya ne zuwa biyu. Farko, ba wanda zan ja mu hankali sai ke 'yar jami'a.
Na'am.
Ko kuma 'yan jami'a ko kuma 'yan makarantun gaba da sakandare a kowane mataki. Ki kasance ambassador ta kanki da ta iyayenki da ta kuma 'ya'yanki. Wannan kawai shi ne, ki zama ta ƙwarai, ki yi ƙoƙari. Abun ne duk inda kika ji aka ce sakin layi yana daɗi. Duk kuma a iya wasu 'yan wannan 'yan shekarun nan ne na jami'a yana da daɗi. To amma in kika takura kanki, wannan certain period ɗin ya wuce, to sai ki ga kuma kin ji daɗin rayuwarki a nan gaba. Wannan shi ne kawai in short.
To ke ma Zainab, wani irin shawara za ki ba su?
To ni dai shawarar da zan ba mata 'yan jami'a shi duk inda suke su kasance su ji tsoron Allah. To in Allah ya yarda kuma, sannan shawara da zan riƙa ba iyaye shi ne, duk inda ɗanka yake, an ce addu'an iyaye yana tasiri a kan 'ya'yansu. To su mai da hankali da yi wa 'ya'yansu addu'a ga baki ɗaya. To in Allah ya yarda, Allah sai iya kawo musu mafita insha Allah.
To masu kallon mu, kun da ji yadda tattaunawar mu ya kasance tare da Shu'aibu da kuma Zainab a cikin wannan batu na menene dalilin da ya sa maza ba sa son auren mace 'yar jami'a. Inda a cikin shirin har jan hankali suka yi musamman ma ga matan da suke zuwa jami'a.
Da fatan sun ji kuma za su yi amfani da wannan batu domin su samu hanya mai ɓullewa. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai ka fita na abokan aiki na da suka tallafa a wannan shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Katan na gabatar da wannan shirin tare da
Shu'aibu Abdullahi.
Da kuma Muke cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Zainab Idris.